السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na biyu ga watan Ramadanan shekara ta 1421 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 27 in ban manta ba ga watan 11 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 29 cikin wannan sura mai albarka, suratul Ghafir ko suratul Mu'min. Yau kuma za mu tashi kenan farkon aya ta 30 daidai, sai dai kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko ke cewa Allah ki gafarta malam, an ce idan mutum na sallah ba za a ketara masa sallarsa ba. To sai kasance kana cikin sallah mahaifinka ya zo ya ketara maka sallah, ya za ku yi kenan? Gashi ko manzon Allah ya ce duk wanda zo zai ketara maka sallah ka kare shi, idan ya matsa sai kuma ka ƙara matsawa, kai ma sai ka kare shi da ƙarfi. To shi yadda ya rubuto a nan gurin sai gashi ya kasance mahaifinka ne, to zaka bige shi kenan dan ya ja da baya? Kaga bai kamata ma kai wannan tambayar ba. Yadda da yake a cikin sunna shine lokacin da duk kake cikin sallah tsakaninka da sutura sai wani ya zo zai ketara, to zaka hana shi cewa. Idan ya matsa sai ya wuce, kai kuma zaka ƙara matsawa gaba. Idan ya matsa ka ƙara matsawa gaba, har in ka ci nasara ya buta bayan ka. To wannan haka aka fi so. Dan saboda musamman idan zaka mu'amalanci mahaifinka haka, kuma an yi rashin sa'a bai taɓa jin wannan hukuncin ba, abin da zai ɗauka rashin kunya ne ka zo da wani sabon addini. Da haka duk abin da zaka yi ka sa abuna da zato game da addinin musulunci bai kamata ka yi shi ba, sai ka bi wani madadinsa. Manzo Allah da ya ce ka yaƙe shi duk wanda zo zai ketara, idan yaƙi faltuqatilhu fa innahu shaytan. Haka dai zaka yi da ƙarfi sai ka ture shi. To amma mahaifinka ba za ka zana masa ƙarfi ba, tunda a cikin wani hadisin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah sai wata akuya ta zo za ta wuce ta gaban sa. Yayi ƙoƙarin yin gaggawa dan ya hana ta bi ta gaban sa, ita ma tana yin sauri, tana yin sauri, yana yin sauri, har sai da ya haɗa kirjinsa da katangar da ke gaban sa ta bi ta bayan sa sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta wuce sannan sai dawo baya ya tsaya inda yake ci gaba da sallah. Kama idan kai haka a yanzu babu laifi. Ya halatta mutum ya koya wa matarsa mota dan saboda wata rana ko baya gari wata larura ta faru za ta tuka, ya halatta, ya halatta, ya iya koya mata. Shugabanni da suka ƙi shari'ar musulunci ya halatta in sun ce an ga wata a ɗauka? Haka ya faɗa. Ya zo in bai ɗauki azumin bai tambaye ni sai in bashi ansa yanzu. Amma dai yau muna bi ga wata ko? Kaga idan ya riga ya ɗauka tambayar ba ta da amfani. Idan bai riga ya ɗauka ba har sai yanzu, to sai zo ya faɗa mun, to sai in bashi ansa. Shin menene ingancin yin jam'in qiyamul layli a cikin wani wata daban wanda ba Ramadana ba? Ya halatta a cikin watan da ba Ramadana ba a yi jam'in qiyamul layl? Abinda da yake a cikin sunna ya ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jam'in qiyamul layli ne a cikin watan Ramadana. Wannan shine jam'i da aka shelanta kowa ya gani. Haka sahabbai sun yi jam'in qiyamul layli tsakaninsu da juna a cikin watan Ramadana. Amma jam'in qiyamul layli a wani wata daban wanda ba Ramadana ba, Annabi ya yi a waɗansu lokuta ɗaiɗaiku wanda ba a iya kafa hujja da su wajen mayar da shi jam'i na dindindin. Alal misali, wata rana Abdullahi dan Abbas ya je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kwana. Ya kwana tare da Annabi, ga Annabi ga Abdullahi dan Abbas ga kuma ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ita ce Maimuna. Lokacin da dare ya raba, Abdullahi dan Abbas ce sai na ga Annabi ya tashi. Yana tashi bayan ya farka daga barci sai ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, har zuwa faɗin Allah ta'ala ya ayyuhallazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Aya 10 kaɗan a cikin suratu Ali Imran daga ƙarshe. Yace bayan ya kammala yana zaune sannan sai tashi, akwai wata salka fata da ake zuba ruwa a ciki da sai dai ɗebi ruwan da ke ciki sai ya alwala sai ya zo ya fara sallah. Yace to ni ma da na ga haka sai na tashi na yi alwala sai na zo na bi shi za mu yi sallah. Lokacin sai na tsaya a hagun ɗinsa, lokacin Abdullahi da Abbas yana yaro. Da na tsaya a hagun ɗinsa ya ce sai ya kama da sai ya dawo da ni dama ɗinsa, domin a nuna sunna idan mutum na yin sallah shi da mutum su biyu kadai, liman yana hagu mamun yana ne yana daman liman kenan. Abdullahi da Abbas ya tsaya a hagu sai manzo Allah ya dawo da shi daman sa har yi qiyamul layl da shi raka'a 11 kamar yadda hadisin ya tabbata cikin Sahih Bukhari. To kaga wannan ma ai jami'i ne.
Ko ba cikin watan Ramadan ba ne ba. To dai wannan ɗaiɗaiku ne gairu maqsud, ba wai na fata aka yi mun haɗa baki cewa mu zo mu haɗu a masallacin Alhaji Muhammad Indimi rana kaza ga watan kaza za mu yi kiyamul laili, kuma ya zanto ba cikin Ramadan ba ne. In muka yi haka ana jin tsoron mu faɗa cikin bid'a. Kun gane da kyau? Amma da ce ne aka yi wata rana kawai na tashi ina sallah sai ka ganni sai ka zo ka bi ni, wannan babu laifi. Ka tashi kana yi sai na ganka sai na zo na bi ka, babu laifi. Na zo neman ka bayan sallar lisha'i, na zo neman Malam Sa'idu sai aka ce yana cikin masallaci, ina shigowa sai na ga yana nafila, ina son in yi tahiyatul masjid, ni ma sai na kabbara sai na bi shi, wannan babu laifi. Abin da ya faru bisa ga dace, ba wai haɗa baki ba tsaro shi aka yi ba cewa duk sati mu haɗu ranar daren Juma'a mu yi kiyamul laili, ko duk wata Laraba ɗin ƙarshe ko Juma'ar ƙarshe. Idan muka haka sai mu bid'a. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin kuma fin nar. Allah tsare mu da bid'a. Allah ya rayar da mu muna masu bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce da ku mun tsaya ƙarshen aya ta 30 da 28 ko 28. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibuhu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab. Daidai inda muke magana dangane da bawan Allah nan cikin mabiya Fir'auna wanda Allah ya arzuta shi da imani ya ɓoye imaninsa har ya zo na gargaɗin su cewa dan me za ku kashe mutumin da yana kiran ku cewa ku zo ku bautata ma Allah, yaya dan mutum ya ce a bautata ma Allah za a kashe shi? Anan muka tsaya, yau za mu tashi ta 20 da kenan. Ya qaumi lakum al-mulku yawma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Yace da su ya qaumi, ya ku mutane na, lakumul mulku al-yawma zahirina fil ardi, a yau kan mulki yana hannunku, kuna masu cin nasara, kuna masu rinjaye a ban kasa, daular a hannunku take, mukamai a hannunku suke, dukkan kowace taska ta kuɗin ƙasa suna hannunku. Faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana, yadda muke cikin ni'ima ɗin nan, waye isa ya taimake mu ya kare mu daga azabar Allah in ja'ana, in azabar ta jawo mana? Ma'ana yunkurin da kuke na cin mutuncin annabi ko cin mutuncin mai da'awa ko kaskantar da dukkan wanda ya ce ku bi Allah, irin wannan yunkuri yana iya jawo wa kasa musiba, ta samu kariya ta fuskar tattalin arzikin kasa, ta samu yaƙin basasa, ta samu matsaloli masu tarin yawan gaske. Da haka ku kiyaye, ku sanya lura ƙwarai. Faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana, wane ne zai tsare mu ya ba mu taimako daga ukubar Allah in ja'ana, idan har ukubar ta zo mana? Abin da yake da mutanensa kenan, yana jan hankalinsu, yana gargaɗin su. Qala fir'aunu, shi ko fir'aunu yana daga gefe yana ji. Qala fir'aunu, sai fir'aunu ya ce ma urikum illa ma ara, ni fa ba abin da nake tallata muku na ra'ayina illa ma ara, face sai abin da nake da masaniya akai. Urikum, abin da nake nuna muku, nake shiryar da ku, nake son ku yi, ma ara, abin da nake da cikakken ilimi akai. Don fi'ilin ra'a da yara, wato akwai ilmiya akwai basariya. A nan gurin ra'a ilmiya ce ba basariya ba. Ra'a basariya ita wanda yake tana yin ta'addi zuwa ga maf'ulai ne, al-maf'ul al-awwal wal maf'ul al-thani. Amma ra'a ilmiya ta ta'adda ila maf'ulin wahid, tana yin ta'addi ne zuwa ga maf'ulin guda ɗaya. Ma urikum illa ma ara, ay ma urikum illa ma a'lamu, illa ma ana ala yaqinin minhu, abin da nake sanar da ku bisa ga cikakken ilimi ne nake faɗa muku, lalle Musa ya cancanci kisa, lalle ya cancanci a kore shi daga gari. Wa ma ahdikum, babu abin da nake shiryar da ku zuwa gare shi illa sabilir rashad, face dai tafarki wanda yake madaidaici, face dai tafarki wanda yake na shiriya. Wannan da'awa ta Fir'auna guda biyu, Qur'ani ya karyata shi a wurare da dama cikin sa. Na farko da'awarsa cewa abin da yake faɗa na akan garewa Annabi Musa wai daidai ne, a ƙarya ne, shi da kansa ya san Annabi Musa akan tafarki shiriya yake, shi da kansa. Ina fata an fahimta. Domin Annabi Musa da kansa yake da shi, laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura. Kai fir'auna da kanka ka san ba wanda ya saukar da wannan dangin mu'jiza da na zo da shi illa rabbus samawati wal ard, face dai ubangijin sammai da kasa, basair.
Ya saukar da waɗannan hujjoji dan su zanto hujjoji dalilai na shari'a. Wa inni la azunnuka ya fir'aun masbura. Ina zaton lalle kai fir'auna kam halakakke ne kai. Da haka ne, amma ba haka ba kai ka fa kowa sanin cewa abin da zo da shi gaske ne, wahayi ne daga wajen Allah. Kaga inda fir'auna bai sani ba da sai ce bai sani ba, sai ya shiru bai ce komai ba. Ma'ana abin da Annabi Musa ya faɗa ya zama to gashi can kuma da yake wala kad atina Musa tis'a ayata abin nan kai fi tis'a ayatin ila fir'auna can cikin suratu an-naml har zuwa wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kayfa kana aqibatul mufsidin. Fir'auna da mutanensa sun yi musu da abin da Annabi Musa ya zo da shi, ba wai dan ba su yadda ba gaske ne, a'a sun yi musu da abin da harshe, amma wastaiqanatha anfusuhum, zukatansu suna da yaƙini, suna da tabbas din cewa gaske ne, amma sun yi musu ne saboda mai zulman dan zalunci wa uluwa da kuma girma. To ashe kaga maganar ta cewa ma urikum illa ma ara ƙarya ki, da kuma ya ce wa ma ahadikum illa sabilar rashad, Ubangiji ta'ala ce a wa ma amru fir'auna bi rashid, sai zai yi cewa ma ahadikum illa sabilar rashad, ai ba wata shirya da yake shirya da mutane. Sai ce
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد.
Wa qala allazi amana, shi dai bawan Allah nan da yayi imani cikin zurriyar gidan Fir'auna sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum mithla yawmil Ahzab, ni fa ina ji muku tsoron irin yinin nan na tawagogin kafirai da aka dirkake su da azaba. Ina ji muku tsoron wani yini irin yinin kafiran baya waɗanda suka saba ma Allah, Allah ya jarrabe su da azaba. Gashi nan zai sake bayanin sa, misla da'abi qaumi nuh, kamar misalin halin da ya samu mutanen annabi Nuhu wa adin da kuma adawa wa samuda, da irin yinin da ya zo wa samudawa a cikin tarihin su, wanda shine yinin ƙarshe a tarihin daular samudawa, wallazina min ba'dihim, da sauran kafirai da suka biyo bayan su. Dukan waɗannan Ubangiji ta Allah ya jarrabe su da azaba. Adawa an jarrabe su da azaba, samudawa haka. Ina ji muku tsoron irin abin da ya same su kuma kada zo same ku. Wa mallahu yuridu zulman lil ibad. Ubangiji ta Allah da dai baya nufin zalunta ga bayinsa, da haka yake yin gargaɗi dan ku ji gargaɗi, sai fa in kun ki ji ne in azaba ta zo to fa dama dukkan wanda bai ji bari ba to ya ji me, ya ji koko kenan. Wa ya qaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum, lalle ni ina jin tsoron.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
Wa ya qaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum yawmat tanad, lalle ni ina ji muku tsoron yawm azaba ta yinin nan na kiran juna, yawmat tanad, yawma yunadi an-nasu ba'dhum ba'dha, ranar da mutane sashin su zai kira sashi. Yan aljanna bayan sun shiga ciki sun samu abin da Allah ya karrama su da shi na nau'in dangogin ni'ima, sai su kira da babban murya, an kad wajadna ma wa adna rabbuna haqqan, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Qalu na'am. Fa adzana mu'adhdhinun bainahum alla la'natullahi ala zalimin. Yan aljanna bayan sun shiga ciki kenan sun ga karama, sun ga kwarzantawa da irin abin da Allah ya ba su, sai su kira yan wuta su ce da su to mun kan abin da yanzu mun samu lalle abin da Allah ya mana alkawali gaske ne, ga aljanna mun shiga ciki min ne yanzu, to ko kuma fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, kuma abin da aka yi muku alkawari zai same ku, yaya kun taras haka ne ko kun ga abin kishiyar yadda annabawa suka faɗa muku? Qalu na'am, suka ce eh haka ne. Fa azzana mu'adhdhinun bainahum alla la'natullahi ala zalimin, sai wani mai shela a tsakanin yan wuta da yan aljanna yayi shela da babban murya ya ce la'antar Allah ta tabbata akan azzalimi. To kaga nan gurin shine yawmat tanad kenan. Nada ashabul jannati ashaban nar. A can wurin kuma a gaba akwai inda kuma yan wuta kuma za su kira ɗan aljanna. Nada ashabun nari ashabul jannati, za su ce da su an afizu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah.
Qalu inna Allaha harramahuma 'alal kafirin. Za su ce da Allah ku dan san mana ruwan sha da za mu sha, kishi muke ji, kishirwa ta kan mana. Aw mimma razaqakum Allah, ko ku ba mu wani abu ko ma da ba ruwa ko ma ba ruwa ba, cikin dangin abinci ko abin sha, mu ma mu dan mu ma mu dan more. Qalu, sai yan aljanna su ce inna Allaha harramahuma 'alal kafirin. Wannan abin da kuke roƙo ba ku Allah ya haramta wa kafirai, ku kan ba za ku samu. Kaga yawmat tanat. To shine ke cewa mutanen sa inni akhafu alaikum yawmat tanat, ina ji muku tsoron ranan kiran juna, ranan da waɗannan za su kira wannan, waɗannan ma su kira waɗancan, ashabul araf ma za su kira in cikin aljanna, waɗancan su kira waɗancan. Wannan rana ita nake ji muku tsoro. Yawma tuwalluna mudbirina, yawma tuwalluna, ranan da za a juyar da ku mudbirina, kuna masu juya baya. Malakum min Allah min asif, ba ku da wani wanda ba Allah ba wanda ya isa tsare ku. Tuwalluna kenan daga wurin hisabi, bayan an riga an kammala hisabi sai a juya ku a kada a tasa kiyar ku zuwa ga cikin wutar jahannama. A wannan rana malakum min Allah min asif, banda Allah ba wanda ya isa tsare ku daga azaba. Wa man yudlilillah, hakika dukkan wanda Allah ya batar, fama lahu min had, ba da wani wanda ya sai shirye da shi. Ya Allah ka shirye da mu. Kace
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Yace walaqad ja'akum Yusuf, hakika Annabi Yusuf ya zo muku min qablu, tun kafin zuwan Annabi Musa, shine min qablu. Bil bayyinat, ya zo muku da hujjoji, ya zo muku da dalilai na shari'a wanda ya kamata a ce kun gaskata shi, ya kamata a ce kun ba da gaskiya da shi. Fama ziltum fi shakkin, amma ba ku kasance ba ku gushe ba kuna cikin shakka mimma ja'akum bihi, dangane da abin da ya zo muku da shi na wahayi, dangane da abin da ya zo muku da shi na tafarkin shari'a. Hatta idza halaka, har ya zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa, kuntum sai kuka ce wai lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula, Allah ba zai ƙara turo wani manzo ba a ban kasa. Haka kuka ce, wancan dama ya dawo mutane da wa'azi, to ya mutu an riga an huta, ba za a sake turo kowa ba. Kazalika yudillu Allahu man huwa musrifun murtab, kamar haka ne Allah ke batar da duk wanda yake musrifun, mai ƙetare iyaka, wato wajen yin shirka da hada Allah da wani wajen bauta, murtabun mai shakka cikin abin da annabawa suka zo da shi. Yusuf din da ke cikin nan gurin malamai tafsiri sun yi saɓani akai. Wadan suka ce shine Annabi Yusuf alaihi salam ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Khalilullah Ibrahim. Waɗansu malaman suka ce a'a, wannan Yusuf din sunansa Yusuf ibn Ibrahim ibn Yusuf, wato kamar jika ne na Annabi Yusuf. An fahimta ko? To amma a gaskiyar al'amari dai kan duk littattafai da aka saukar daga sama sun ba da bayani dai Annabi Yusuf a matsayin annabi guda ɗaya ne aka sani, shine dai Yusuf ibn Yaqub alaihi salam. Da haka wannan labari na cewa wai Yusuf ibn Ibrahim ibn Yusuf, wannan Isra'iliyat ne ma anzalallahu biha min sultan, ba wahayi ne ya tabbatar da shi ba, ballanta namu gaskata. To sallace
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Allazina yujadiluna fi ayati llahi, irin waɗanda Allah ke shirya ke batar da su baya sa musu su samu shiriya, su ne waɗanda ke musu cikin lamarin ayoyin Ubangiji. Ayoyin Ubangiji imma ayoyi almatluwa, domin hunaka al-ayatul matluwa, ayoyi ababan karantawa, a ce da su Allah ya ce kaza su yi musu, Allah ya ce kaza su yi musu, manzo Allah ya ce kaza su yi musu, ko kuma al-ayat bi ma'anar mu'jizat, ayoyi na mu'jiza gagar ko yadda Allah ke baiwa annabawa a zamanin su, irin yadda ya ba Annabi Musa hannu mai kyalli, irin yadda ya bashi sanda ya jefa ta zama macijiya, irin yadda ya bashi dangin mu'jiza daban-daban, ya baiwa kuma waɗansu annabawan daban-daban. To waɗansu suna musu da irin waɗannan mu'jizozi cikin kafiran da suka zamani da annabawan, waɗansu kuma suna musu ne da irin ayoyin da aka saukar wa annabin, ba su yarda da wannan ayoyin ba dan sun saba ma son zuciyarsu.
Ayar ta ci karo da abin da su suke so ya ci gaba da gudana cikin rayuwar mutane, da haka sai su yi musun ayar su ki yarda da ita. Sune allazina yujadiluna fi ayatin lahi, waɗanda ke musu cikin lamarin Allah, cikin ayoyin Allah, bai gairi sultanin atahu, ba tare da wata hujja kwakwara da suke da ita ba da ta zo musu. Kabura makatan inda Allah, ya girmama wannan jidali da suke yi, ya girmama abin kyama a wurin Allah madaukakin sarki. Wa inda allazina amanu, kuma ya girmama matsayin abin kyama a wurin waɗanda suka yi imani. Wato babu laifi kai mujadala, amma al-mujadalatu bil haqqi li dahab al batil. Kai mujadala kana riƙe da gaskiya dan ka murkushe ƙarya, wannan babu laifi. In ba haka ba, me yasa Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, udu ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum, wa fil al-amr ba ne wannan, jadilhum billati hiya ahsan. Kai mujadala da su da hanya mai kyau. Da haka in kai musu da mutane yayin da kake riƙe da gaskiya dan ka rusa ƙarya da bata da suke kai, baka zama abin zargi ba, lada ma za ka samu. Amma wanda zai musu da ƙaryar da yake riƙe da ita dan ya rushe gaskiya, to wannan shine abin zargi. Irin su ne wannan aya take magana akan su, kuma zaka samu ba su da hujja. Wa minan nasi man yujadilu billahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Baya da wani ilimi dangane da abin da yake da musu ina akai. A mun samu iyaye da kakanni suna yi, dan haka kuma ba za a hana mu yi ba. Wannan mujadala ce wanda take ba ta amfani. Wala hudan wala kitabun munir, baya da wani littafi mai shari'a da zai iya dogaro zuwa gare shi idan an tambaye shi ina ka samu kaza. Dan haka duk lokacin da kuke musu kai da wani abokin musunka, yi ƙoƙari ya zanto kana da hujja kwakwara cikin Qur'ani ko hadisi. Yi ƙoƙari fassarar da zaka yi wa ayar ko hadisin, kana da wani sahabi ko sahabbai da suka goyi bayan wannan fassarar, kana da wani tabi'i ko tabi'ai da suka goyi bayan wannan fassarar. Idan dai har kana da wannan, babu yanda za a yi da kai, babu yanda za a yi da kai. Sai dai a yi musu kawai dan a wasa yawon baki, amma babu yanda za a yi da kai lokacin da duk kake da hujja a hannunka. Ina fata an fahimta. Wanda ko duk baya da hujja sai dai ce an samu iyaye da kakanni suna yi shekara 50 haka aka daɗe ana yi. Ah, yau shekara 1000 nawa ana shan giya, sai su zama daidai? Dadewa ana yin abu sai mai da shi daidai. Dadewa ana yin abu baya mai da shi daidai. Jahilci ne a tambaye ka me yasa kake yin kaza, ka ce iyaye da kakanni haka muka samu ana yi. Aw law kana aba'uhum la yaqilu shay'an wa la yahtadun. Ko da ba sa fahimtar komai iyayen shi kenan sai a ji su akan haka. Ma'ana dole sai in kana da hujja kenan karara daga cikin Qur'ani ko hadisi. Yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin, kabura maqatan inda Allah wa inda alladhina amanu. Allati kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Wato ainihin kamar haka ne Ubangiji ta'ala ke sanya rufi ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar, a zuciyar dukkan wani mai girman kai shine mutakabbir, sannan jabbar mai tunkuɗe gaskiya idan ta zo masa. Da almutakabbir da aljabbar duk ɗaya ne, sai dai kuma galibi almutakabbir kin gaskiya kenan, jabbar kuma wanda yake so ya tursasa mutane akan kin gaskiya din. Shi ya bata yana son kuma sai ya sa mutane da ƙarfin mulkin sa da ƙarfin mabiyansa kuma sun bi shi kan fatan sa, to shine jabbar. To Allah ya tsare mu. Sai ce
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
Wa qala fir'aun, sai fir'aun ya ce ya Hamanu, wato babban wazirin sa kenan, ya kai Haman, ibn li sarha, zo ka gina mun wani katon gini. As-sarh shine ginin da yafi kowanne girma a gari, kamar ka ce palace, irin fadan sarauta ɗin nan, gidan sarauta ko gidan gwamnati. Da shi ne zaka samu dai ginin da yafi kowanne girma ba, imma ta hanyar katanga, imma ta hanyar tsawo, fitaccen gini. As-sarhu kenan zai iya ɗaukan faɗin ginin sai a sa masa sarhu, zai iya ɗaukan tsawonsa kuma ya kere kowanne a gari, don ana ce masa as-sarhu. To amma a nan gurin zai fi ɗaukan ma'anan wanda ya fi kowanne tsawo, dan saboda akwai karina da munasaba da ke nuna a bashi wannan ma'anar. Yace ya Haman ibn li Sarhan, ya kai Haman zo ka gina mun Sarhan mana wani dogon gini, la'alli ablugul asbab, mai yiwa idan na hau in samu kaiwa zuwa ga hanyoyin sama. Asbabas samawati suna hanyoyin sama, fa attali ila ilahi Musa, dan in leko in gano ubangijin Annabi Musa.
Da yake cewa akwai shi. Haka Fir'auna yayi wannan, wai a gina masa bene ya hawaye leko Allah, ba an ce ba akwai, to a gina bene ya leko ya gani in gaskiya, wa inni la azunnuhu kaziba, ina tsammanin ƙarya ke, babu wani Allah da yake. Allah ce wa kazalika zuyyina li fir'auna su'u amali, haka ne aka kawatawa Fir'auna mugun aikinsa, danyar aikinsa, ta'addancinsa, amma yana ganin daidai yake. Wa sudda an sabil, an kautar da shi daga tafarkin shari'a. Wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab, kaidun fir'auna ba zai kasance cikin komai ba face cikin halaka, shine tabab. Dallatin.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Wa qala allazi amana, bawan Allah nan da yayi imani sai ya sake cewa ya qaumi, ya ku mutane na, ittabi'uni, ku bi ni mana, ahadikum sabilar rashad, ni kuma zan shirye da ku tafarki wanda yake na shiriya. Ya qaumi inna ma hadhihi alhayatu ad-dunya mata, ya ku mutane na, sanar dai wannan rayuwar duniya da abin da ke cikin ta na kayan ado mata'un, wani dan kankanin kayan morewa ne, bai taka karama ballan sana ya kare. Wa innal akhirata hiya darul qarar, lalle lahira ita ce gida wanda yake na tabbata na dindindin idan an je ciki. Da haka akwai ƙarancin tunani ƙwarai da gaske ka fifita abin da ke karewa bisa wanda baya karewa, ka fifita ɗan kaɗan akan wanda yake mai yawa. Duniya da duk abin da ta kunsa sunanta ‘yar kaɗan, lahira ta ninninka ta, ta ninninka. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, yini ɗaya kamar shekara 1000 ne a lissafin. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Dan haka Allah ce walal akhiratu khairul laka min al-ula, lahira ita ce mafi alkhairi a gare ka inda ka gane sama da gidan duniya. Za a ɗauki wanda ya fi kowa jin ni'ima, kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, duk abin da yake so gashi ya samu na rayuwa, da kuɗi, da gida, da mota, da mata, da jirage, da komai ya samu. Idan ya saba ma Ubangiji sai a jefa shi cikin wuta. Sashi abu take da wahala sai a tambaye shi, ba kai ne a gidan duniya kai kaza? Ce wa ai tun da Allah ya halicce ni cikin musiba ne. Zafin wutan da tururin jahannama ya mantar da shi dukkan wata lagwada ta duniya da ya taɓa shi. Kuma a ɗauki wanda ya fi kowa shan wahala a nan gidan duniya, idan an kai shi gidan aljanna tun daga bakin ƙofa aka ajiye shi, a suwa ne ba kai ne ba wanda kuke layin man fetur nan? Ya ce wa ni tun da nake ai wa da kake cewa ya manta da dukkan wata wahala, layin man fetur da ya bi, ya kwana ba wutar lantarki, ya kai azumi ba ruwan da zai kurba, ba a samu wutar lantarki ba ballantana a nika masa gero a yi masa kunu, babu zoɓo rodo, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Su ko mala'u ga wainar kwai, ga doya, ga salad, ga waye, ga waye, ga waye. Zai ce gaba ɗaya ya manta da wahalar da ya taɓa sam ya manta kamar bai taɓa shan wata wahala ba a rayuwarsa ta duniya. Haka manzon Allah ya bayyana cikin hadisi. Dan haka nan din wato wuri ne da ake so ka ɗauke shi a matsayin wasila na neman lahiranka. Duniya so ake a mayar da ita ita ce wasila ta neman lahiranka, amma duk wanda duniya ta rufe masa ido ta makantar masa da zuciya, to ya riga ya gama tabewa kenan. Manzo Allah ke cewa ruba kasiyatin fid dunya ariyatin yawmal qiyamah. Ya sau nawa daga cikin masu daura ne irin wanda suke so a gidan duniya su yi gogoro, a ja mota, a shakata, a ji daɗi, ranar tashin kiyama za ta tafi tsirara. Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum.
Saboda haka duk yadda kake ga jin daɗin rayuwa, ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kuɗinka ka bi Allah, duk mukaminka ka bi Allah, duk boko, duk sarauta, ko me kake ji da shi, kai dai ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kawai zai lamunce maka cewa ba za ka tabe ba gobe. Ya qawmi inna ma hadhihi alhayatu dunya mata wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Lahira fa ita ce gida wanda yake na tabbata. Man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha. Yace da su dukkan wanda ya aikata mummunan aiki ba abin da za a sakan ya masa da shi sai wannan mummuna ɗan guda ɗaya. Wa man amila salihan min zakarin aw unsa, wanda kuwa ya aikata kyakkyawan aiki mace da shi ko namiji, wa huwa mu'minun, yana mai yin imani da Allah, fa ulaika yadkhuluna aljanna. To irin waɗannan su ne za su samu shiga gidan aljanna, yurzaquna fiha bighairi hisab, za a arzuta su fiha cikin aljanna din bighairi hisabin, ba tare da lissafi ba, ba tare da kididdiga ba. Dan abin da za ka yi kaɗan ne, Ubangiji zai ninninka maka. Ka yi aikin ladan ɗaya a baka 10, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Ka yi aikin zunubi ɗaya kuma a baka zunubi ɗaya dan yalwan falalan Ubangiji. Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Ninki 10 ba nan ya tsaya ba, za a ninninka har zuwa 700, har zuwa samar 700. Akwai ayyuka da dama da ake ninka sa irin wannan matsayin. Azumi na ciki, ana ninninka ladan sa, ya fi ɗaya a baka 10. Ciyar da dukiya dan yaɗa kalmar Allah ya fi a ce wai guda ɗaya a baka. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, ka wuce nan. A'a, misalin ire-iren ka masu ciyar da dukiya dan ciyar da addinin musulunci gaba, haɓaka da'awa, zuwa ka gina masallaci a inda babu, ka ɗauki nauyin limamin, ka ɗauki nauyin ladanin, zuwa ka buɗe makaranta a inda babu, ka ɗauki nauyin malaman da za su karantar, ɗaukar nauyin mai wa'azi da za a tura su ƙauye, yankunan da babu ilimi dan ya je ilmantar, yankunan da waɗansu ma ba musulmi ba ne da ya kira su zuwa ga musulunci. Duk dukiyar da ka ciyar a wannan fagen mafi karanci a ninka masu 700. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kowace guda ɗaya misali kamar ƙwaya ce ka jefa sai ta tsirar da zangarniya guda bakwai, kowace zangarniya ta bayar da ƙwaya bakwai, ba ya zama 700 ba? Dan 100 so bakwai ba 700 ba. Wallahu yudha'ifu, kuma Allah yana ƙara ninninkawa liman ya sha ga wanda ya ga dama gwargwadon kyakkyawan niyyarsa. Wallahu wasi'un alim. Kaga wannan falalar Ubangiji kenan. Kai aikin lada guda ɗaya an ninninka maka, amma idan kai zunubi sai guda ɗayan kawai za a baka, ba a ninninka zunubi. In kaga an ninninka zunubi to a Makka ka je kai. Duk wanda ya je ninnin ya je zunubi a Makka to za a ninninka masa kenan. Yo ai zunubi a Makka ya sha bamban da zunubi a Borno ko a Abuja, ko ba haka ba? Idan kai nufin yin zunubi a nan baka yi ba ka fasa, za a baka lada, amma idan niyyar kaɗai ko baka yi ba sai an rubuta zunubi. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikahu min azabin alim. Sai an ɗanɗana maka azaba saboda girman wajen. Yaurin da aka ce ko tsuntuwa ba za ka yi ba sai ka je ka yanka aljihu. Tsuntuwa ba, hurumin Makka tsuntuwa ba za ka yi ba sai ka je ka yanka aljihu. Nufin barnar ka yi tunanin barna ma ba a yi ba ka yi, sai kuma wani je ya zina ko wata je ta yi zina a cikin Makka kuma, irin yadda mutanen mu suke zuwa. To ai kai ka san cewa kun raba gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makka kuma inda komai ka koyi na sarki kuma tun zaka je kai fitsara, can zaka je kai rashin mutunci, can zaka je kai yankan aljihu. Bayan Allah sun riƙe guzurin su, Allah ne sai su riƙe guzurin wata zawwadu, kai kuma sai ka ji su ka yanke. Allah ne da za su tafi dan kasi bara sai ce wata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa wa taqun ya ulul albab. Kai da suka yi guzurin kuma sai ka bi ka yanke. Ai fasadin ka yayi yawa ƙwarai da gaske. Saboda haka sai aka fara. Ka duba irin wannan kalmomi da wannan mai da'awa ke kiransu. Tun da yake ta tun jiya yake magana, tun jiya har yau fa duk magana da muke ta karanta. Ya komi kaza kaza kaza, ya komi kaza kaza kaza, ya komi kaza kaza kaza. Dan abin da ake nunawa kenan, idan Allah ya baka ilimi a cikin al'umma kai ma haka ya kamata ka zama. Kana kiran mutane, kuma wannan mutanen da talakawa da sarakuna da masu mulki da ƴan boko da ƙauyawa da ƴan birni da manoma, kowa sai ka kira shi, kowa kai masa kira daidai na shi. Inda kaga da'awa ba ta ci gaba to sai in mai wa'azi ya ware duk aya in ta biyo ta kan talakawa zai faɗa, amma in ta biyo ta kan sarakuna za a dan shashafa ta a dan kauci. To babu yadda za a yi da'awa ta yi albarka. Amfaninka a cikin jama'a a matsayinka na malami wanda ya san Qur'ani da hadisi, inda ka sani yafi amfanin likita. Malami ɗaya amfanin sa yafi amfanin likita, saboda mai likita na gyara tangarɗan gangan jiki ne.
Kar a kamu da ciwon kai, masassara, zazzaɓi, ciwon ciki da sauran cutuka. Kai kuma kana magance cutar da ta shafi zuciya ne. Cuta ta hasada, cuta ta girman kai, cuta ta shirka, cuta ta bid'a, cuta ta kaza. Waɗannan cutukan shine abin da kake kore su daga cikin zuciya dan ka sanya kishiyar su. To ita kuma zuciya ita ce bil adama. Ina amfanin gangan jiki lafiyayye da ba zuciya mai kyau? Ke sa manzo Allah ce ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. A cikin gangan jiki akwai tsoka ɗaya, in ta gyaru jiki ya gyaru, in ta lalace jiki ya lalace. To shi likita yana hidima ga gangan jiki, kai kuma kana hidima ga mai zuciya. Cikin kuwa yafi amfani a jama'a. Yanzu a ce ga wani mutum da zazzaɓi, da ciwon kai, da masassara, da kyasbi, da kazuwa, da kuturta duk sun kama shi sai ya mutu, amma yana da imani. Wannan cutukan za su kawo musu cikas wajen shiga aljanna? To ga wani bawan Allah kuma ba ciwon ido, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba makero, ba kazuwa, ba kwalara, ba ciwon hakori, lafiya kalau yake ta ko ina, jininsa bai hau ba, bai yi kasa da yawa ba, ko ina tsakanin zafin jikinsa da kuma sanyin jikinsa akwai balansin, ba wata tangarɗa ta gangan jiki, amma ga duhun zuciya, mugun nufi, keta, hasada, girman kai, shirka, bid'a, barna, sai ya mutu. Likitoci sun yi aikin su daidai, wannan za su sa ka ji daɗin rayuwar duniya ne, amma ba za su iya cutar ka ba ranar tashin kiyama, sai in malamai sun yi aikin su daidai. Shi yasa a duk gari sai an samu wannan, yadda ake buƙatar asibiti da kuma ana buƙatar malamai kuma, dan saboda da su ne rayuwa za ta gyaru. An gane ko? Da su ne rayuwa za ta gyaru. Waɗancan su taimaka wajen tangarɗa gangan jiki, wannan su taimaka wajen gyaran zukatan mutane. Saboda haka ga yadda wannan bawan Allah ga shi ba shine annabin ba, amma ya tsaya yana ba da kariya ga annabi. Ku yi kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. Sannan kuma ayar a nan gurin tana nuna mana mayar da martani dangane da abin da kafirai ke zargi shari'ar musulunci da shi, sai shari'ar musulunci ba ruwanta da mata kaza ka gashi nan Ubangiji ta'ala ya faɗa tun akan harshen wani annabi na da, ba ma annabin ba, mabiyin annabin, man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha wa man amila salihan min zakarin aw unsa, mace ne shi ko namiji, sai a kawo su kafaɗa da kafaɗa da shi. Wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab. Ka san maganar shari'a ɗin nan, sai wadansu fitanannu suka fito sai suke zuga mata, su ne kila su ba a Bauchi da Kano da Kaduna, su ce ai da zaran an yi shari'a ɗin nan to kowanne namiji ɗaya mata huɗu zai. Kaga mata ko za su yadda. Baya ga haka kuma za a kare darajar aure. Idan an kare darajar aure to shine budurwa sadakinta zai zama naira 650 ko 700, ita kuma bazawara kuma 500. Wai idan an yi shari'a wai abin da za a yi kenan. Wallahi kawai aka zuga mata nan su. To dan Allah idan aka ce da ita yanzu tana zaune ita kadai a wurin mijinta wahada hala sharikata laha, yanzu aka ce idan an yi aure za a karo uku. Da zarar an shari'a to za a karo nawa? Za a karo uku. Kuma baya ga haka sadakin yarta, sadakin kanwata, sadakin wanda ɗinta zai zama 500, zai zama 650, zai zama kaza. Dan Allah mata za su yarda. To kaga a nan gurin ne malamai suke da muhimmancin gudunmuwar da za su bayar. Su zakulo taskar annabi. Annabi shine farkon wanda ya fara aiwatar da shari'a. To da ya aiwatar da shari'a din kuma nawa ya bayar da sadaki? Ga hadisi ne cikin Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadakin da ya bayar, mafi yawancin sadakin da ya bayar da sadakin da aka bayar ƴaƴansa shine an biya uqiya 12.5. Kowace uqiya ɗaya daidai take da dirhami 40. 40 40 so 12 da rabin 40. Nawa kenan? Ba wani kawo banki ne a nan gurin? Wani 500 da hada goma ko? Domin 40 40 so goma ba ya zama 400 ba? Ga kuma biyu ba takwas ba? Ga kuma 20 ya zama 500 daidai kenan. Dirhami 500. To dirhami nawa ne ma yake nisabin zakka? Ba dirhami 200 ba? To 200 so 200 ba gashi ba? Yau nisabin zakka bana nawa ne? Dubu nawa kenan? Ku kuke fitarwa 70,000? 70,000 da wani abu. To 70,000 so biyu ga kuma kusan rabin wannan. Ma'ana annabi ya bayar da sadaki alal aqalli kace naira 200,000. An bayar da sadakin yarsa alal aqalli kace naira 200,000. Kuma shi ya zo da shari'a. To kaga inda za a kayyade waye ya kamata ya kayyade? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Waye kin muku dan an shari'a za ka yi da sadakin ku? Sai dai in ba Qur'ani za a yi da shi ba, sai dai in ba hadisi ba. Qur'ani Ubangiji ya ce a ba ku kintar, sun ko san kintar sun fi kuɗin dukkan kuɗin wani attajiri a garin nan. Kintar fa wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Ai kintar kuɗi ne masu yawa. To kun ga cewa wannan magana za ka yi da sadaki a ƙarya ne. Kuma ga Ummu Habiba da manzon Allah ya aura, Najashi ya biya sadakin ba shi ba, dirhami 400, dinari 400, kuɗin sun tafi wajen miliyan 2 a yau. Amma ba annabi ya biya ba, wani sarki ne ya biya masa. Ka san komai na sarauta ba kai ka kai ta ba. Da biki a gidan Malam Sa'idu da biki a gidan Shehu ɗaya ne. To kaga wannan aka yi kasaita a ciki, Najashi ya biya a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi ne ya biya da kansa. Amma abin da annabi ya kudaitar sai yake cewa wato mafi albarkar sadaki sadakin da ya zanto kaɗan. To wannan sadakin da ya zanto kaɗan, kaɗan aurenka ba shine kaɗan aurena ba, ba shine kaɗan aurensa ba, ba shine kaɗan aurensa. Kowane ma'auraci za a kalli daidai halinsa a ga menene wanda in an sa masa ba a tursasa shi ba. Wani an sa masa 10,000 ba a tursasa shi ba, wani an sa masa 100,000 ba a tursasa shi ba, wani kuma 5,000 ma tursasawa ina sai biyu ko 2,500. To sai a lura da yanayinsa, ƙarfinsa ta fuskan tattalin arzikin ƙasa shi za a kalla. Kar a ce ga bai ɗaya sadaki ko ciyarwa ma tsefanen gida ma bai ɗaya ne, to haka sadaki ma ba bai ɗaya ba ne ba. Ashe kaga wannan zancen ƙarya ne. Kuma ya cewa wai idan an yi aure duk kowane namiji zai aure mace huɗu, har annabi ya bar duniya Abu Hurairah bai samu sukunin ya aure ɗaya ba ma. Kuma shari'ar yi, kuma shi Abu Hurairah nan shi yafi kowa haddato ma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na auren da na sadakin da na waye. Amma Allah bai ba shi sukunin yayi auren ba sai bayan annabi ya bar duniya. To kuma sai ka ce me? Waɗansu kuma suna da daidai. Kuma annabin yana da ransa ya ce ku samari ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda ke da ikon yin aure cikin ku ya aure. Wa man lam yastati fa, wanda ba da iko fa sai ce ya azumi. To kaga inda ake kowa sai ya aure da annabi ya tsaye da shari'a da duk samarin lokacin su zai mutu aure. Amma waɗansu sai su yi aure idan suna da hali, wanda ba su da shi kuma sai su yi. Har yanzu kuma haka hukunci yake. Ga suratul nur tana cewa wal yasta'fu bil ladzina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Waɗanda ba su da ikon aure su yi haƙuri su lallashi kansu har ya zuwa lokacin da Allah zai wadatar da su daga cikin falalarsa. To ina magana cewa wai da an yi za a matsa wai kowa sai ya aure hurhudu. Kaga duk wannan zance ne wanda yake ba na gaskiya ba. Ana suka wai kuma da kuma waɗanda suke ta ai idan an yi aure za a yi kulle kenan babu wanda za ta fita. An rufe mata kenan har abada ba in dai aka yi shari'a babu fita. To kaga dukkan mata musamman ma'aikata wanda za su sanya biro su karɓi albashin sa ƙarshen wata a ce babu fita dan Allah za su yarda. Ai san zama sojojin yaki da shari'a kenan. Sai inda ƙarfin sai kare. To yanzu ko mutum ya ce kar mata ma su fita, ai ya riga ya san ya faɗa abin da ba zai taɓa faruwa ba ne ba. Ba wanda ya ce kar mata su fita ko a shari'a ko a dokar ƙasa. Ina inda shari'a ta hana mata su fita? Babu inda Allah hana ko manzon sa. Ka san mu muka ɗauki tsari a matsayin shine hana fita. Waye ya ce muku tsari shine hana fita? Ba wai na abba waye ya faɗa? A'a. Duk cikin ibadoji ba wanda mata ba su fita ba sun fita tare da annabi ko bai hana su fita. Mata sun fita sun yi kamsu salawatu da annabi. Wannan har a cikin Muwatta ka duba hadisi na 3 zuwa na 4 zuwa na 5. Mata za su halarci sallan asubahi bayan annabi ya yi sallama sukan fita daga masallaci mutalaffi'atun bi murudihinna ma yurafna min al-ghalas. Ba dai suka je ba. Khamsu salawat gaba ɗaya duk kowace sai sun fita. To kai kana tsari idan ka ce ba za ta fita ba ko sallah. Sun fita sun je aikin hajji tare da shi. Sun fita sun je filin idi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun bi annabi ma wajen jihadi waɗanda suka ji cewa ayar taimama ma ba an fita ba ne da Aisha ta sauka. Tafiya aka yi da Aisha sai abun wuyan ta ya bata. Manzon Allah ya tsare sahabbai ce aje a nemo abun wuyan. Aka je aka yi ta neman sa aka bata lokaci ba samu ba. Lokacin sallah ya kuma babu ruwan da za a yi alwala. Ana cikin jin wannan yaya za a yi sai Allah ya saukar da ayar taimama cewa alwalan ma ba dole bace in ba ruwa ku yi taimama. Shine Usayd bin Hudayr ya zo sama Aisha ce kukan zuriyar gidan Abubakar kuna da albarka a sanadiyar ki yanzu gashi Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙi cikin addini. Tafiya aka da ita. Bayan da an gama komai Aisha ta zo ta hau kan rakuminta an zaburar da rakumin za a tashi sai ga abun wuya yana ƙarƙashin rakumin, rakumin ya zauna a wannan kuma yake nuna mana wata mas'ala cewa sai annabi bai san gaibu ba. Da ya san gaibu zai gano akwai abun wuya ƙarƙashin rakumin, amma sai bayan an gama za a tafi.
Wannan ba wajibi ba ne rufe shi, amma banda wannan ko ina wajibi ne rufe shi. Ba bambanci tsakanin budurwa da bazawara, ba bambanci tsakanin mai aure da mara aure, duka kowace za ta fita cikin hijabi. Wannan shine ka'idar shari'a. Amma shari'a ta ce wai kar a fita. Lokacin da annabi hijira ma ya zo Madina, an samu mata ma a cikin Madina, al'adar mutanen Madina suna ganin kazanta ne yin ban daki a cikin gida. Kowa matarsa bayan gari ya kama ta fita bayan gari. Haka ake yi kuma. Qur'ani kuma na sauka kuma bai ce musu danne ba. Kaga a kullun kenan za a fita kenan. Ko manzon Allah na tafiya ya dawo daga wani wuri sai ya ga Asma'u binti Abi Bakar, matar Zubair bin Al-Awwam, tana ɗauke da ciyawa a kanta. Manzon Allah ya kwantar da raƙumin sai ce zo ki hau baya da rage miki hanya. Tace har zan hau sai tana kishin mijina shine Zubair bin Al-Awwam. Sai na fasa nace annabi ci gaba Allah sanya albarka. Zubair bin Al-Awwam ɗin nan ko yana cikin mutum 10 da aka musu albishir da aljanna, ga matarsa ta je ta ɗebo masa ciyawar dukiyar. Kuma hadisin yana nan cikin Sahih Muslim. Kaga malaman da suke cewa wai ba a fita su uku a duniya, fita ta farko idan an haifi mace daga mahaifa ta fito waje, fita ta biyu in an kai ta gidan miji daga gidan za a kai ta gidan miji, fita ta uku in ta mutu an fito da ita za a kai ta makabarta. Wallahi irin masu wa'azin turmin nan ne suke wannan maganganun, wanda idan suka zo za su yi wa'azin minti 5 su sayar da layu na tsawon minti 35 ko 40, irin su ne suke irin waɗannan maganganun. To kuma sai a riƙa ɗauka wa waɗannan duk wakilan musulunci ne, in sun faɗa abu sai mun zo mun sha wahala mun kare musulunci daga zargin da ake masa, bayan jahilai ne ba su san abin da suke ba. To Allah ganar da mu. Sai ce
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Ya ci gaba da cewa wa ya qaumi, ya ku mutane na, mali ad'ukum ila najati, me ya same ni, me ke gare ni ne gashi ni ɗin nan ad'ukum ila najati, ina kiran ku zuwa ga samun tsira, wa tad'una ni ila nar, ku kuma kuna kira na zuwa ga wuta. Ni ina kiran ku zuwa ga samun tsira aljanna, ku kuma kuna kira na zuwa ga wuta. Domin duk wanda ya kira zuwa ga imani ya kira mutane zuwa ga tsira, amma duk wanda ya kira zuwa ga kishiyar imani ya kira mutane zuwa ga wuta. Tad'una ni li akfura billah, kuna kira na dai in kafirce ma Ubangiji, in bijire masa, wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun, wai in hada shi da abin da bani da ilimi a kansa wajen bauta. Kuna so in sanya ma Allah kishiya, in yadda da allantakar Fir'auna irin yadda ku kuka yadda da ita, in yadda da allantakar dukkan wani abin da bai cancanta ya zama Allah ba, haka ne kuke kira na zuwa gare shi. Wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, ni ko gashi ina kiran ku zuwa ga al-aziz, wato wanda ba abin da ke gagararsa shine Allah, sannan kuma al-ghaffar mai yawan gafara ga dukkan wanda ya tuba ya fake zuwa ga rahmatsa. La jarama, babu ko shakka, annama tad'una ni ilayhi, abin nan da kuke kira na zuwa gare shi, laysa lahu da'watun, baya da wani amfani, shine da'awa din fi duniya, a nan gidan duniya, wala fil akhirah, haka kuma a lahira ma baya da amfani. Duk wani abin da ba Allah ba da zaka kiraye shi dan ya dawo amfani ko ya kawar ma da barna, matuƙar ba Allah ba ne ba zai iya maka wannan amfani ba. Wa anna maraddana ila Allah, makomar mu ni da ku gaba ɗaya zuwa ga Allah ne. Wa annal musrifina hum ashabun nar, lalle masu ƙetare iyaka su ne ƴan wuta a gobe kiyama. Masu ƙetare iyakar da annabawa suka ajiye musu, annabawa sun ce tsaya a nan, sai ka tsallake ka wuce gaba. Allah tsare.
وستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Yace da su fa satazkuruna ma aqulu lakum, da sannan za ku tuna irin abin da nake faɗa muku ɗin nan. Wato wannan na nuna duk mai wa'azi in ya faɗi gaskiya ko da mutane sun kangare to sai sun tuna abin da ya faɗa musu gaskiya ne. Yau za su tuna, amma dai lokacin da mala'iku za su karɓi rayuwarsu, domin babu wanda za a karɓi rayuwarsa yana kan tafarkin fata bayan an yi masa wa'azi ya kifi ba sai an tunatar da shi dukkan wata kalma mai amfani wanda aka faɗa masa a tarihi. Ko kuma zai tuna wannan a farfajiyar kiyama, ranar tashin kiyama, bayan an riga an yi hisabi, kowa ya riga ya san matsayinsa, waɗansu an ba su littafi a dama, shi ko yana cikin waɗanda aka biya wa hannun hagu. Lokacin zai tuna, tunawar ba ta da amfani. Yana dama lokacin da dama ba ta da amfani. Fa satazkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku tuna abin da zan nake faɗa muku ɗin nan cewa lallai gaskiya ne. Wa ufawwidu amri ila Allah, ni kam na mayar da al'amari na zuwa ga Allah, ina mika al'amari na gaba ɗaya a hannun Allah. In wata cuta ta same ni to shi ya ga dama ya jarrabe ni da ita, in amfani ne kuma shi Ubangiji ne ya ga dama ya ni'imta ni da shi, ba wanda ya sai cutar da ni ko kuma ya amfana da ni. Inna Allah basirun bil ibad, lalle Allah ta'ala basirun bil ibad, yana ganin abin da bayin suke. Basir ko kace yana gani, ko kuma kace basir ba ma'ana alim kenan, yana sanin abin da bayin suke ciki, domin basir din yana zuwa da ma'anan ilimi, yana zuwa da ma'anan gani. Fadin wannan kalma ke da wuya mai faru, fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makar, sai Allah ya tsare shi daga munin abin da suka kulla na makirci. Fa waqahu Allah, fa din kenan fa'u ta'lil. Malaman usul fiqh su dama suna kafa, suna amfani da fa lit ta'lil, ma'ana faɗin wannan kalmar ta wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad, faɗin sa ke da wuya, fa waqahu Allah sayyi'at, sai Allah madaukakin sarki ya tsare shi sayyi'ati ma makaru, munin abin da suka kulla na makirci. Ma makaru, ma ɗin nan masdariya, ita da abin da suka cikin su, ma makaru ga fi'ili ga kuma fa'ili, gaba ɗaya ana tawilin su da masdar. Ai fa waqahu Allah sayyi'ati makrihim, sai Allah ya tsare shi daga munin makircin da suka kulla. An gane ku? Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, sai ya sauka a kan gidan iyalin gidan fir'auna su'ul azab, munin azaba ya sauka a kansu. Akan ce haqa wato fi'ili madi din sa kenan, ya hiqu mudari, hayqan shine masdarin ko kuma huyuqan shine masdarin. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Duk inda aka ce haqa fulanin kaza, a haqa bi fulanin kaza, to abin da wannan yake nufi kenan, wato abin da yake waye shi ba na alheri ba ne, mummunan abu ne. Shine haqa bi ali fir'auna su'ul azab, munin azaba ta sauka akan zurriyar gidan fir'auna, ma'ana Ubangiji ta Allah ya daidaita su, ya wargaza aniyar su. Menene azabar da aka musu? Yadda aka zulmiyar da su a cikin ruwa, shi da dukkan mutanen. Dan lokacin da Annabi Musa ya zo ya buga sandarsa kan ruwa, ruwa ya riga ya dare. Allah ce duka wuce, watrukil bahra rahwan innahum jundun, za su zo za a zulmiyar da su a ciki. Da suka zo ko aka zulmiyar da su gaba ɗaya a ciki. Da kuma bugu da kari ga kuma annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya. Zaman da suke na barzahu bayan mutuwa kafin a tafi kiyama, wannan zama ne shi ma na cikin azaba, ana musu azaba ta safa daban ta yamma daban. Annaru wuta ce mai ci tana ruruwa, yu'raduna alaiha ake bijirar da su a kanta ita wutar, ai musu azaba da ita guduwan da safe wa ashiya da kuma da yamma. Azabar safa daban, azabar yamma daban. Wa yawma taqumu as-sa'atu, ranan da kiyama za ta tsaya, to a ranan za a ce da mala'iku adkhilu ala fir'auna, ku shigar da zurriyar gidan fir'auna ashaddal azab, mafi tsananin azab. Wato kaga nau'in azaba nawa kenan aka wa mutanen fir'auna? Uku. Uku kenan. An riga an yi musu duniya al'azabul dunyawi, wato azabar duniya sai da aka dulmiyar da su da ruwa duk gaba ɗaya suka mutu suka mutu, ba ɗaya daga cikin su da ya. Sannan kuma ga azabul qabri. Dama azabul qabri shine duk azabar da ta biyo bayan mutuwa, domin sunan alqabru din ba wai ramin da ake binne mutum a ciki ba shi kadai da alqabru a larabci. A'a, fatratun zamaniyya ta'qubul maut, wani zamani da ke biyo bayan mutuwa kafin tashin kiyama shine alqabr din. Dan Allah ce summa amatahu Fa akbar, ko ba haka ba? Idan kace summa amatahu, Allah ne ke karɓar ran kowane dan adam. Fa akbarahu, sun kowane dan adam ne aka gina wa rami yake ciki? Amma dai wurin da yake ko rami ne yake ciki ko kura ce ta cinye shi, ko na shi aka yi da wuta kamar da in Hindu ke yi, a ɗauki tokar kuma a watsa a teku. Fa akbarahu ne, yana cikin kabari ne dai. Idan Allah ga damun yi masa azaba zai har hada gangan jikin ya yi masa azaba. In Allah ya ga damun ya ni'imtar da shi zai har hada gangan jikin kuma ya masa ni'ima din ta wata hanyar da babu wanda ya sani sai shi, dan ba abin da ke gagara. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Waɗanda suka jahilci waye Allah ko girman kudurarsa su ne za su ɗauka cewa a idan an ƙone mutum an ɗauki tokar an watsa a teku ai shi kenan ya riga ya tsira. Ko kuma idan kuraye sun raba naman mutum, wancan ta ɗauki kafar dama wannan kafar hagu, ya za a masa azaban kabari? Haka jahilai suke faɗa, sai su inkarin azaban kabari. Ga mutanen gidan Fir'auna an dulmiyar da su a ruwa, amma tare da haka sai Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan washiya. A ina yake musu wannan? Bayan mutuwa, kafin su yi, kafin tashin kiyama. Domin inda azabar tashin kiyama ce da ba za su guduwan wasiya ba, ita kan ai koyaushe ne, la yukhaffafu anhum al'azabu wa lahum yunsarun. Amma tunda wannan azabar wata azaba ta kabari ta safa daban ta yamma daban, ashe lokacin da ba safiya ba ba yamma ba kuma ana dan bar su dan sarara kafin a zo a sake yi. Kuma babbar karina wa yawma taqumu sa'at, in kiyama ta tsaya sai a ce adkhalu ala fir'auna ashadda al'azab. Kaga azabul ukhrawi din kenan, azabul lahira ita ce wannan. Ina fata an fahimta. To sai Allah.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Wa iz yatahajjuna fin nari, tunatar da su ranan da za su rinka musu da juna fin nari a cikin wuta, tsakanin shugabannin da suka fitar da mabiya da mabiyan da aka batar. Yatahajjuna yahtaju kullun ala akhar, kowanne yana ƙoƙarin kafawa dan uwansa hujja cewa shi ya jawo suka samu kansu cikin tsanani da wahalar da suke ciki. Yatahajjuna fin nari kenan. Fa yaqulu du'afa, mabiya kenan wanda aka raunana tunaninsu, aka raunana hankalinsu, aka mayar da su ci baya ta fuskar tunani, aka ja su kan bata, sai ka ji sun ce lillazina takbaru, ga waɗanda suke su ne shugabannin barna ɗin wanda suka yi girman kai suka ki karɓan gaskiya bayan ta zo musu. Su ce inna kunna lakum taba, akramaka Allah, mu fa dama mabiyan ku ne ko tun a can ku ne kuka ce kaza ya halatta, ku kuka ce kaza ya halatta, ku kuka ce kaza, muna yin kaza ba ku taɓa hana mu ba, muna yin kaza ba ku taɓa cewa ba ku. Inna kunna lakum taba'an, ni ku kawo kaza ku ce yana da falala ko mu ɗauka mu je mu tai. Inna kunna lakum taba'an fa hal antum mughnuna anna nasiba minan nar, to a yau za ku dan wadatar da mu ku kare mana wani abu na rabon wuta ta yadda ba za mu shiga ba ko azabar ba za su same mu ba. Haka mabiya za su faɗa wa shugabanninsu, da wanda aka ce shehi ne, da wanda aka ce waliyi ne, da mai gafaran da mara gafaran, da waye da waye, ko waye haka za a ce. Fa hal antum mughnuna anna nasiba minan nar, yau kan za ku iya kare mu daga wata azabar wuta? Qala allazina istakbaru, waɗanda suka yi girman kai da annan gurin suka ki karɓan gaskiya, an ce su bi Qur'ani su bi hadisi sun kiyarta, su sun kafe akan bid'a, sun kafe akan barna. Sai ka ji sun ce inna kullum fi, mu da kowa duk muna ciki, wa zai maganta wani na ai duk ɗaya ne, inna kullum fiha inna Allaha qad hakama bainal ibad. Ai Allah riga ya zartar da hukunci tsakanin mutane, ba wanda yake zai ce tak a gaban Allah madaukakin. Ko da sun je sun yi magana Allah zai ce ihsa'u fiha wa la tukallimun, ku koma ciki ku yi shiru kuna kaskantattu, wala tukallimun, kar wanda ya sake mun magana. Ubangiji ta Allah zai. Dan haka wallahi duk wanda zai jaka to ya jaka akan Qur'ani da hadisi. Kar ka yadda wani ya jaka kan wata hanya daban wadda ba Qur'ani ba hadisi manzon Allah ba. Kar wani ce ga shortcut wata kankanuwar hanya da an bi sai falala. A'a, ya nuna maka me Allah yake so, me manzon Allah yake so. To wannan shine tafarki shirya. Sai ta ne
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فدعوا. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Wa qala allazina fin nar, waɗanda ke cikin wuta a wannan rana za su ce li khazanati jahannam, ga waɗanda suke tsaron wuta din cikin mala'iku, masu gadin wuta cikin mala'iku, su ƴan wuta za su ce da su ud'u rabbakum, ku roƙa mana Ubangijinku, yukhaffif anna yawman min al'azab, ya dan sassauta mana ko da yini ɗaya na azaba kar ai mana, mu samu hutun yini ɗaya a shekara na azaba. Abinda ƴan wuta za su nemi a musu alfarma kenan. Qalu, sai mala'ikun su ce da su awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat, shin manzanninku ba su kasance sun zo muku da hujjoji ba mabayyana? Qalu bala, sai eh lalle kan manzanni sun zo da hujjoji, an zo da Qur'ani, an zo da hadisi, duk bayanai da ake buƙata an zo. To me yasa ba ku imani da su ba? Qalu fada, sai mala'iku su ce to tunda da haka ne mu kan ba za mu roki Ubangiji ba, amma ku ku roka, fada ku roka ku ji in za a ansa muku. Sai Allah ce wa ma du'aul kafirina illa fi dalal, addu'ar kafirai ba akan komai za ta fada ba sai cikin fata da tabewa. Za su kira ya Allah, kiran ba zai amfani ba. Kaga a nan suna magana da masu tsaron gidan wuta din ne. A wani wurin ma shugaban su za su kira shine Malik. Wa nadaw ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, ya Malik muna son Ubangiji ya kashe mu gaba ɗaya mu huta. A nan sun tambayi at-takfif, a kaffafa musu azaba. A can sun roki gaba ɗaya al-maut. Ka san wahala kai wahala, wai aka ce abin da duk ya koro zomo kaga zomo ya faɗa wuta to ya kusan zabi. Duk abin da sa ka ji dan adam yadda yake da son rayuwa amma ya gummace gare mutu, to abin ya fi mutuwa wahala. Amma duk gaba ɗaya ba za a ansa musu ba, sai Allah ya haɗa ya rabce gaba ɗaya, ba za a sassauta azabar ba, ba kuma za a kashe su ba. A ina? Cikin suratul Fatir. Wallazina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur wa hum yastarifuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ba za a sassauta azabar ba, ba kuma za a kashe su ba. Suna taraki, suna kugi da babban murya, ya Ubangiji fitar da mu mu koma, za mu gyara aiki ba irin wannan ba. Sai Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir, ba mu ba ku tsawon rayuwa ba, shekaru 25, 30, 40, har 50, waɗansu ku 70, irin yadda ya kamata ku ji wa'azi, a yi tafsiri a garinku, a ja ayoyi, a ja hadisai, wanda suka girme ku su faɗa, sa'annin ku su faɗa, ƴaƴan ku su faɗa, har a zo ma wata rana jikokin ku da suke muku wa'azi duk kun ƙi kun yi girman kai, kun ce ku ku yadda ba. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tazakkar wa ja'akum an-nadhir, mai gargaɗi bai zo muku ba? Waɗansu malaman suka ce mai gargaɗi manzo kenan, waɗansu suka ce mai gargaɗi furfura ke. Ai duk wanda furfura ta zo masa ai ja'akum nadhir, ai ya san babu watan wata rana da duniya za ta sake juyi wannan farfarar ta koma biki kirin kuma. Ai in dai farfara ta zo to ta zo abokin tafiyar. Da haka fa zuku fa malul zalimin min nasir, ku dandana azaba, duk azzalimi ba za a taimake su da komai ba. To shine nan Allah ya ce wa ma du'aul kafirin illa fi dhalal, can kuma ya ƙarin bayani akai.